Ramma, oh na Ramma, na Ramma, oh na Ramma, na Ramma, na Ramma, na Ramma, oh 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 na Ramma, na Ramma, na Ramma, na Ramma, oh na Ramma, na Ramma.
Allah na gode ma. Allah ya ji kan, Allah ya ji kan Rabo. Allah ya ji kan Rabo. Yanzu.
Amin, Allah ya gafarta wa Rabo, ai kakana ne.
Ranka ya daɗe.
Wace addu'a kake yi?
Addu'a ne dai kawai ta kariya. Dan Allah ranka ya daɗe. Ka gane? Ni shegen ƙauye ne, kai kuma shegen birni ne. Ya kamata dan Allah ko wata 'yar 2000 na baka, ka rabu da ni.
Ka san wannan? Kana son ka bar duniya?
A'a.
To idan mun koma mota, bakinka ƙanin ƙafarka.
Ba wanda zan gaya wa.
Bakinka ƙanin takonka.
Ba wanda zan gaya wa. Idan Allah.
Zo nan. Idan muka je, ka nuna cewar a cikin motar nan wani abu ya faru.
Wallahi ba wanda zan gaya.
Wallahi sai ka bar duniya.
Wallahi ba wanda zan gaya.
Shige mu.
Ga na Ramma, oh na Ramma, ga na Ramma, na Ramma.
Shan kai wai.
Wai kai ma fitsarin ka je ne kake zare masa ido?
Shan kai wai.
Dan Allah, dan Muhammad, ai kai haƙuri. Allah.
A gaba.
Shan kai wai.
A shine masallacin nan gaba.
Ya wani wace magana kake wa liman ka ce fitsari?
Kai. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Da muka shiga motar nan muna tafiya, ana ta hira, ana ta sa'insa. Ashe wayannan duk mutanen da suke a ciki da yawansu 'yan fashi ne. Sai da tafiya ta yi nisa muka je dajin ƙare kukanka, muna shan kwana sai muka ji harbi bau.
Sai ta ne ba ni ce kowa yau sata yanzu ga mu ya baro mai kuɗi da ne in ya yi Allah ya isa min zani cewa don ba sata ta ba wannan. An ta yi da yana hatar da yaya. Sai ni ga an izo ya mota ta cuta wanda ba bi da facin zakanta sai da ya bi doka yan mutane.
Ya wane?
Shege na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. Shi da abokinsa Rabo abota ta yi huda. Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Ga na Ramma, na Ramma. Na Ramma, na Ramma.
Sit down! Zauna, kai ma zauna. Kowa ya layi. Waya, waya. Kuda, mata ya haɗe da maza.
Everybody lay down.
Kowa ya zauna. Kana kallon mu ko? Kana kallo na ko?
Wallahi, wallahi rashin.
Da kake ce mu?
Kai haƙuri.
Da yake cewa rashin kunya ta kare?
Wace rashin kunya?
Rashin kunya ta kare.
Ba da kai yake ba.
Me kace zaka fasa min haƙori ko zaka cire min baki?
Wallahi ƙarya nake wa kaina, dan Allah kai haƙuri.
Zagi na kana tofa min mewu. Kana cewa ni ne mai warin baki ko?
Dan Allah, wallahi ƙarya nake wa kaina, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah.
Kaga wannan dole in ma hukunci na annabawa. Datse ma kafafuwa.
Tsaka mai kafarsa.
Duka sai na sare ma hannu. Kwantar da kafarka.
Yalla bai.
Waya kina kallon mu?
Yalla bai. Yalla bai. Kai wa Allah.
Kai! Ku shiru, uga yana magana.
Waye yake ba da labarin kan sakali da sharaɗa ruwan rake haka? Nuna mun kaurin da ka faɗa. Wani kaurin ne?
A Shi ya ba da labarin.
Kai ne?
Waye ya bayar? Wani labari ka bashi?
Wace shekara ce?
Wata shekara ce? Wani lokaci ne kuma?
Aka yi faɗa da kan sakali da sharaɗa ruwan rake ya zo har kauri. Wace shekara ce?
Eh?
1992 ne a lokacin, dan Allah, dan Allah Muhammadu ka ya
Harbi biyu kenan.
Wallahi ko in sa mai kaifi ko in sa mai tsini.
1991, dan Allah. Yalla bai. Dan Allah, 91.
Yalla bai. San shekarar ma kenan.
Yalla bai.
Kuma ka ga shekarar mutuwar ka ta zo.
Oga, wannan ai mutumin.
Wane?
Kawai kashe shi. Kaga an kashe wannan ko to sura. Anya.
Salamun qaulun.
Kai ba dan sanda ba, shi ma dan sanda ne, ina ayyuka ɗinka. Kai! Oga, ya kamata a yi hukuncin nan, kowa mu fara tambayar sunansa. In ya so sai mu yi hukuncin da zaka faɗa.
Ya yi kyau gabi. Tambayi wannan da
Kai! Ya sunanka? Tambayar ka yake, sunanka?
Ni baƙo ne ni.
Yi magana mana.
Bako ne raba ce, ka gaya mana sunanka.
Ni sunana Abdullatifu Hallafi Shafi'uddini ƙarƙashin da amma Ibnu Muslimu Durusu Dabbasi.
Oga, wannan sunan yayi yawa, ba zan iya haddace shi ba.
Ni hakan ya yi mun. Ka kewaye mai jikinsa da sunansa gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Malam, ka cuci kanka. Wallahi na san aka fara zane ka har kanka fulogin ka wallahi. Kan al'aurarsa.
Kai! Kai kuma ya sunanka?
Sunana. Amma akwai ɗan ɗigo a sama.
Kaga hukuncin ka.
Dan ya Rasulullahi, ka haƙuri dan Allah.
Ko hancinka ko bakinka ko maƙogwaronka.
Dan Allah.
Kake so ko
Musulmi ne kai, dan Allah ka yi haƙuri.
Tashi aka ce, tashi, tashi, mutuwa ta.
Da farko dai, shi yasa gwamnati take ta jan kunnen al'umma su rinka zuwa tasha suna shiga mota, su daina shiga mota akan kwalta kawai haka. Shi yasa fa gwamnati ta gina gareji gareji inda motoci za su tashi, amma ku kunnen kashi gare ku, sai da kuka karya doka tun anan. Eh? To kai kuma gaya min, ta yaya kai kuma kuɗin nasa suka zo hannunka?
Mana ga wannan, tura ta can.
Duk ku haɗo kayan nan duka namu, ku zo ka aje su a nan, haɗe su.
Salamu alaikum.
Kai kai kai. Ya da shi wannan.
Ku yi haƙuri dan Allah, ina son zan yi magana da babban ku.
Kaga, kaga, kaga. Ya isa. Zo mu ji me ke tafa da kai.
Ya faɗa da kanan, zauna. Tsaya. Faɗi.
Me maganar ka?
Ina neman alfarma guda uku a gurinka. Alfarmar ta farko, ina da mahaifiya da kimammiya wanda kullum wannan abin da nake da shi shi na mallaka, kuma da kimammiya ce, kullum in bata ci nama ba muna cikin tashin hankali. Alfarmar da nake nema a gunku guda uku, ko dai ku ban jakata in tafi saboda ceci rayuwar mahaifiyata, yallaɓai, ko kuma a kashe ni in huta amma duniyar nan,
Allah sarki.
Ko kuma ku ɗauke ni wannan sana'a ta ku domin ceci rayuwar mahaifiyata.
Gaskiya ne. Mahaifiya tana da muhimmanci a rayuwa, tana da tasiri a rayuwar kowane ɗa. Ya sunan mahaifiyar taka?
Sunan mahaifiyata Laure.
Ka ci arzikin masu arziki. Kaka ta Laure, lokacin da nake ƙananun musushi, mai yalo mai ɗata, kajin mutane, ita ta yi ta gwagwarmaya a kaina. In an kama ni ta fidda ni. To.
Ka ci wannan arzikin. Wace ce jakar?
To mu da ba mu da iyayen ba mu san su waye ba ma ga haka muka tau.
Kai, ya isa. Na sha gaya muku ai. Iyaye suna da tasiri.
Ya uga yana magana kana ta wani abun nan ne.
Iyaye suna da tasiri a dukkan kowane ɗa.
Gaskiya ne uga. Ni ma na ji a wani hadisi.
A bashi jakarsa.
Wannan mai hannu ce yalla.
Wacce ce? Wannan?
Ita ce.
Da sharaɗi. Kar ka waigo.
Allah sa gama da duniya.
Idan ka waigo, za ka baje.
Inan.
Ita ce?
Inan.
Come on.
Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Ina na sha gaya muku akan wannan.
Oga kana magana iyaye, ni ba san iyayen na ba ma ba.
Kuma tunda oga ya magana kuma ba sai ka bar magana ba.
Kenan kawai na bi.
Ni ma na ji wani hadisi ana faɗan muhimmancin iyaye.
To ni ai ban san waye ne.
To da na zo sai na ɗauki naira 100,000 ta a ciki. Da na shiga gida sai na kawo masa 400,000 ne mai bayani. Ina gama gaya masa sai ya takume ni. Shine muka je har gaban mai gari. Daga gaban mai gari, mai gari ya mana sulhu ya ce in tafi gida. Na yi ƙoƙari an mun addu'a. Kawai muna nan muna shan muna karin kumallo da delu. Kawai sai na ji an ce an kawo takarda an mun sallama aka ban takarda a ƙofar gida ana kira na a binni. To ranka ya daɗe da muka zo ranar da muka zo aka rubuta aka tsaya aka ce mu koma. Kawai sai na kuma ji an ce mu kuma dawowa kana neman mu. Ranka ya daɗe. Ni abin da na sani kenan kuma wallahi tallahi ranka ya daɗe.
Wallahi baka isa kai kuka ba, ƙarya kake yi. 100,000 ta ka ɗauka. Ka zo za ka dinga koke-koke. Wallahi ka ban 100,000 ta.
To yanzu dai jin na fahimta. Yanzu kai idan kai ne, kai wani irin hukunci za ka yanke? Ai mun ji bayaninsa. To idan kai ne kai kuma ya za ka yi?
A'a, ni ne ta zan je in ɗauko kawai ranka ya daɗe. Shi ma sai je ya ɗauko tasa.
Wannan ya nuna kana da adalci kamar yadda yake da adalci kenan.
To ai ranka ya daɗe wannan salon sata ne wallahi. Salon sata ne. He ya ɗauko tasa.
To yanzu abin da za
Ko ya ɗauko guda biyu ya taho da tawa da tasan gaba ɗaya ya bani.
Zan sa a kawo jakar. In ya so sai in baka jakar ka je ka mayar da ita inda ka ɗauko ta. In ya so shi kuma sai ya je da kansa shi ma isai da ransa. In ya so ya je ya ɗauko jakar.
A'a, gaskiya ranka ya daɗe a ni kawai in haka ne shikenan kawai na ban magana.
Ya wani irin ka haƙura? To gashi kana cewa ga irin sai da ran da i, ga irin amanar da ya riƙe, amma kai ka zo ka bididdige kana cewa kai ba haka za kai ba.
Tun da dai ya sa hannu ya ɗau 100,000 a jakata shi kenan, amma da san samu a ce 50,000 ya ɗauka.
50,000. A cikin kuɗinsa 100,000, kai ka samu 400,000, shi dubu ɗarinsa ta dalmiya kenan, kai ba abin da idame ka. Anya kai adalin mutum ne kuwa?
A cikin kuɗinsa ba, a cikin kuɗi na ɗauka ba ranka ya daɗe.
Kai, ba ma san irin wannan zancen a gabanmu na shirme, ka ji ko? Ba ma san wannan shirman a gabanmu. Muna so idan muna maslaha ta al'umma, idan za ka yadda ka yadda da zuciya ɗaya ka yadda dan Allah. Ba so muke ka rinƙa raba mana baki biyu ba, nan kana yadda nan kana kai. Idan baka kiyaye ni akan wannan ba, sai na ci zarafinka. Ina iya tura ka gidan ɗan kanda ka je ka ci gabza akan wannan rashin hankalin, ka ji ko? Ba a yi min kota, ba a yi min haka a kotu na. Yawwa, to in za a haƙura a gaban mu so muke a haƙura dan Allah. To shikenan, yanzu tunda Allah ya ƙaddara mun samu maslaha a tsakaninku. Ko ba haka ba? Ai mun samu maslaha ko? To shikenan, wannan magana ta ƙare a nan gurin. Eh, kada in kuma jin komai na hatsaniya akan wannan maganar. An fahimce ni ko? Eh? To shikenan, yanzu mu yi addu'a mu tashi. Allah ya kaɗe wannan fitina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To, mun gode.
Yauwa, na gode.
Eh, mun gode. Maza a je a zauna lafiya. Eh.
Ranka daɗe.
Na ce wani ne labari zan bashi, na ce wani ne aka yi a fil ɗinsa.
Cewa wai Abuja zai kai ni daga nan gumi.
Kai!
A'a, na ce wani ne aka yi fil ɗinsa a Abuja.
Kai ka gaya masa ya kiyaye hukuma, ba a wasa da mu a nan. To ka ji ai ya warware maka. Ya ma yi din mana, ya zo ya haɗu da fushin hukuma.
Tsantsar lalaci na ramma ba shi da sassauci na ramma kuɗi na saba'a ci na ramma mai san Rabo abota ta yi huda. Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Gashi na Ramma. Eh, na Ramma. Na Ramma. Ga na Ramma, oh, na Ramma. Ga na Ramma, na Ramma. Na Ramma, oh, na Ramma. Na Ramma, na Ramma.
Barkan ku dai. Ni ne fa.
Oh, na Ramma, na Ramma, oh, na Ramma.
Allah ya taimaki angon Ramma.
Ni ne fa.
Angon Ramma. Allah ƙara lafiya. Ka ga na Ramma. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Ni ne fa na gaya ma.
Yanzu nan ka sare kanka ce faɗuwa in dai dan Ramma ne. Akan Ramma sai ka taka kowa.
Sai in taka kowa.
Kwarai kuwa.
Na gode.
Har mai garin takawa kake akan.
Da Allah zan gaya ma. Bikin bai rage ya rage sati 2 yanzu.
Wani biki?
Na biki ba?
Ni Ramma ne.
Ai angon Ramma da Delu.
Au, Delu wai waccan Delu ta gidan malam
Kwarai kuwa da ita zan ƙara an Allah ya yarda. Yanzu dan Allah dan Annabi ka dan sanar da abin kan yanzu dan ya bai fi shekara 2 ba nake ji an sa rana. Shekara 2 Dan Allah ka sanar da mutane da Allah saboda abun ana so a yi shi da gaggawa.
Ina maka murna. Za a ci tsire a bikin.
Wa?
Bikin za ka sayo mana tsire.
A za a ci tsire sosai.
Habbalan.
Da yardar Allah.
Sarkin Fawa ya sai da naman sa ranar bikin Ramma da au ranar bikin Delu da.
Ka ga shi da Allah?
Na gan shi ya wuce. Ta nan tun ɗazu ya haka a gaya masa ne.
A ba matsala zan ai.
Shi zai kawo ragon?
A bai ma ya same shi.
To.
Ni ne angon Ramma.
Kwarai kuwa.
Oh, na Ramma, ga na Ramma, na Ramma. Na Ramma, oh, na Ramma. Na Ramma, na Ramma. Na Ramma, oh, na Ramma. Na Ramma, oh, na Ramma. Na Ramma, oh, na Ramma. Na Ramma, na Ramma.
A ganin Ramma da Delu.
Ni ne na.
Assalamu alaikum. Gafaran kuɗi.
Allah ya mana aikin gafara. Kande? Kada an kuma.
Ai tun da kika ga na bazamo ke ma kin sani.
Gwaggwa ba dama.
Zuwa nake ara min jaka ɗaya. Dan yau ta rantse sai an sai mata tsire.
To.
Ki yi haƙuri, duk na rance miki kuɗin adashen ki. Amma na san Allah yadda nan da sati ɗaya Raba zai dawo.
Kinga, ba fa yau kika fara zuwa rancen kuɗi a hannuna ba. Yanzu zan baki a je a samo mata kamun ta fara wani rigimar. Kin ji, kwantar da hankali. Ga.
To, na gode, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Sai an jima.
Gashi na Ramma. Eh, na Ramma.
Da ya bayya wani na Ramma ba da kanka sare.
Kwarai kuwa wannan haka yake.
Masu abin hannunka ba ku haɗa hanya da shi.
Ba ma haɗa hanya da shi. Na ji daɗin kirarin da kai mu sai ka ƙara da Delu. Na Ramma da Delu gida biyu maganin gobara.
Bayan ita Ramman kuma akwai wata Delu daban.
Akwai Delu kuma ba. Kwanan nan za a sha biki. Ya wala na Ramma da Delu. Kuma wannan abin da kai mun fa na ji daɗi. Zan baka damin gero 5 bayan shekara 10 ka zo karɓi abinka.
Kuma ka ban abu bayan shekara 10 bayan na mutu kenan.
To ai mahaƙurci mawadaci in kai haƙuri ba abin da ba za ka samu ba.
Ka daina gwada min irin halinka wanda ka ban yanzu dan mora abin da na mora. Ya wani.
Eh, na Ramma da Delu ba? Kwarai kuwa ba da kanka a sare ka je gida ya ce ya faɗi. Yawwa eh.
To Ya magana na zo in karɓa ko?
A'a, kaga ban ce ba, ban ce ka zo ka karɓi wani abu a gidana ba. Ka yi mai kirari na ji daɗi, amma ba wani magana ka zo, ba abin da zan baka wallahi.
To yalan nan dai guda biyu ai na zo ka ban ko?
Yalo a ba ruwana, ni ba wani yalo da nema abin nan. Ba za ka zo gidana ba dan ka wasa ni ka zo ka ce in ɗau kuɗi in baka, wallahi kwandala ba zan baka ba wallahi. Eh, na ji daɗi ka ce ya wala na ramma, na ce da delu. Eh, gida bi maganin gobara.
Dinga wani wanka kamar burin wasa ka zo za mu haɗa wani gurin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ga na ramma, ho, na ramma, ga na ramma, na ramma.
Ina ka tsaya ne? Yanzu nake ta begen ka.
Wallahi tallahi.
Tsantsar lalaci na ramma, ba shi da sassauci na ramma, kuɗi na saba'a ci na ramma.
Dan Allah dan Allah ki tashi daga nan haguna. Na fi son ki komo dama na.
Saboda
A'a. To maganar gizo, maganar koki tana gizo ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salisu Mu'azu Zai, mashirin shirin na Rama. Rabo a cikin wannan shirin naku na Rama. Muna godiya ga masoyan a faɗin dukkan nahiyar duniya da ke bibiyar mu a cikin wannan shiri. Na Rama shiri ne na barkwanci kuma shiri ne mai faɗakarwa da zaburar da mutane akan menene amana. Al'umma wanda suke son tallata hajojinsu a duk da suke a faɗin duniya, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lamba da take kan akwatin wannan talabijin ɗin naku domin mu sa muku talla a cikin farashi mai rahusa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Wannan shiri zai je zuwa muku ne a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Ku kasance da mu a kowace Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Kar ku manta da yin subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye. Mun gode.
Hayya, ku ban kiɗan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Maza ku je ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya! Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Sanyi kalma ce ƙwaya ɗaya, amma illolinsa suna da yawa. Kuma shi sanyi yadda yake a jikin ɗan adam kamar giris ne a jikin mota. Dukkan joint ko kan gaba sanyi ya zauna kamar giris. Don haka sanyi yakan shekara 10, 20, 30 a jikin mutum ba tare da ya nuna ba. Sai ya buga ɓai da jijiyoyi ya riƙe yakan nuna. To sanyin da ake cewa sanyi shi kansa nau'insa kala kala ne. Ko da masana ilimi na cutuka sun ce cutukan da suke damun ɗan adam a doron ƙasa sun kai kusan 12,000. Amma sanyi yana da 8,000 a cikin 12 nan. Don haka idan da sanyi a jikin kowace irin cuta za ta iya tasiri. Misali, idan ka ɗauko shi kansa sanyin, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Abin da yake haddasawa yana sa ɗan adam ƙaiƙayin jiki, kasalar jiki, mutuwar jiki, ciwon gaɓɓai, duk yana sawa. Idan mutum ya sosa jikin zai burɗin burɗin kamar cinnaka ya cije shi, an jima kuma i baje. Sannan zai iya sosa ƙaiƙayi, ka sosa gun ya ƙuraje, ruwan ya fashe kamar ruwan kabewa. To wannan sanyi ne wanda yake a tsakanin fata da tsoka. To akwai sanyi wanda kuma yake akan jijiya. Shi wannan sanyi na jijiya yana riƙe jijiyoyin ƙafa, tafin ƙafa idindiris, gwiwa ta kumbura. Bayan wannan yakan riƙe ƙugu, sai mutum ya zauna da kyar kuma tashi da dabara, ko mutum yana tafiya sai da sanda. To bayan shi wannan Yakan taɓa wani abu da ake ce mishi laka a jikin ɗan adam. Yanzu akwai sanyi wanda yake shine wanda nation wide ya fi kowanne sanyi illa yanzu a duniya, kuma shine sanyin da matasa da kan ɗan shekara 10 abin da ya kai shekara 20 zuwa 40, daga kan mace matashiya 'yar shekara 5, shi namiji sai ya shekara 10, amma mace da kan 'yar shekara 5, kai wata ma ba ta fice shekara 3 zuwa 'yar shekara 70 suke ɗaukar cutar. Domin Allah ya musu baiwa wajen fitsari, ba kamar namiji ba ne. Mace za ta yi fitsari ta tsuguna, fitsarin yana fita ne da ƙarfin tsiya. To wannan ƙarfin fitar fitsarin, akwai cuta ta ake ce mishi a turanci ake ce mata toilet infection. Mu kuma a hausancen gargajiyar ƙauye muke cewa jan sanyi ko kuma mu ce sanyin mara. Wannan sanyi yana haddasa mace matsala ɗaya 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 har 17, yana haddasa namiji matsala ɗaya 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 har takwas zuwa tara. To abin da yake fara haddasa mace shine ƙaiƙayin gaba. Daga ƙaiƙayin gaba sai gaban ta fara fita da faruwa, sai kuma ta fara ciwon mara, sai al'ada ta dinga mata wasa. Farkon wata za ta yi, za kuma ta yi ƙarshen wata, za kuma ta yi wata ɗaya biyu ma ba ta yi ba. Sannan kuma zan ta taɓa mararta za ta ji kamar ta samu ciki in mai aure ce. Daga nan kuma in ba ta da aure, ita kuma ta dinga ciwon mara har murƙusu za ta dinga yi. Wata sai an kai ta asibiti ma saboda yanda ciwon mara yake. To wannan ciwon marar yakan haifar musu da matsaloli, musamman akwai taɓa da zai wa mace sai ya ɗauke mata ni'ima, ya ɗauke mata sha'awa, ta ji ta a bushe, ta ji kuma ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ya sa ta yawan fushi da kuma faɗuwar gaba, sai kuma ya sa ta mafarke mafarke, musamman mafarkin ruwa ko mafarkin jarirai ko kuma mafarkin namijin dare. Sannan akwai lokacin da in ta je fitsari za ta dinga ganin abu mai kauri na fitowa daga gabanta, kamar irin dusa awara ko kamar sitati ko kamar majina majina ko kuma kamar wani zare zare. To in har ya fara kai mace wannan yanayi, to idan aka je asibiti kuma suka yi mata scanning, suna faɗa mata abu uku ne. Na ɗaya, ko su ce mata fibroids ɗinta ya taɓu, ko su ce kidney ɗinta ya taɓu, ko kuma su ce tana sankarar bakin mahaifa, wato wani abu kamar kitse ya zo ya rufe bakin mahaifarta, don haka ba za ta iya samun ɗaukar ciki ba.
Ga na Ramma,